من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai kawo irin wannan rana. Yau muna Lahadi 15 ga watan Shawwal, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446 bayan hijirarsa Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 13 ga watan Afrilu na miladiya, wanda shi ma watan haihuwar manzan Allah ne. A watan Afril aka haifi manzan Allah, 20 ga Afrilu aka haifi Annabi. Domin komai dai yana tuna mana manzan Allah ne, komai yana tuna mana Annabi. Wa azkuruhu fi kulli ma'an wa manzari, ina tuna Annabi cikin duk abin kallo da abin dubawa. To alhamdulillahi, a irin wannan zama, a irin waɗannan kwanaki, mukan duba wannan babbar mu'jiza ta manzan Allah wadda Allah ya azurta muke karyawa da ita a kullum. To muna duba Alƙur'ani iya mataninsa, ma'ana iya zallansa, mu fassara gwargwadon abin da ya sauwaka a gare mu. Ba wai don mun iya ba. Babbar manufa, alal aƙalli mai karanta Alƙur'ani idan yana karantawa yana jin me nassin Alƙur'anin yake gaya masa. Shi yasa ba littattafan tafsiri ne a hannunmu ba, a'a, muraja'a muke yi. To kuma sai mu ga ya ɗan dace mu ɗan ce wani abu a cikin waɗannan nassoshi. To muna cikin wannan sura, Suratu Ali Imrana. Za mu tashi kan aya ta nawa, alaga ta malam?
82.
Aya ta 82. Har yanzu dai magana ake akan Yahudawa wanda suke da'awar su sun san ilimi, sun gaji ilimi. To Allah yake cewa, to malami fa ga yanda yake, in ya juya, ya san gaskiya ya juya ta, ko ya ga gaskiya ya take ta, to ya saɓawa Allah. Wannan malami a cikin Yahudawa yake ko kuma a cikin al'umman manzan Allah yake? Daman kullum idan kana karanta Alƙur'ani, kar ka dinga ɗauka ai da kafuran farko ake, a'a, yaya zamaninka? Kar ka ɗauka da Yahudawan farko ake, a'a, kai yaya lamarinka yake, yaya zamaninka? Ka dinga kallon Alƙur'ani a jiya, ka dinga kallon Alƙur'ani a yau, kuma ka dinga kallon Alƙur'ani a gobe. Dama wani malamin hikima ya ce ita gaba ɗayan rayuwa kwana uku ce, daga jiya sai yau sai gobe. Jiya duk abin da ya wuce tun daga zamanin Annabi Adamu duk jiya ne, eh, jiya kenan. Yau kuma kan yau da kake raye shine yau din. Gobe kuma abin da ya zo daga nan ila ila ila, eh, ila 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 abadul abadi. To saboda haka Alƙur'ani duk yana gaya mana irin yadda karatu ya gabata a jiya, cewa akwai daga cikin Yahudawa fa malamansu da suke juya littafin Allah da baki. Wannan da kawai ake, duk wanda zai canja nassin Allah ya faɗi ra'ayinsa kawai, to wannan yana daga cikin waɗanda suke juya wato harshen su don a yi tunanin daga Allah abin yake, kuma wannan abin ba daga Allah yake ba. Suna faɗin ƙarya suna dangantawa Allah. Sannan aya ta gaba ta yi bayani fa babu wani mutum, annabi ne, manzo ne daga ulul azumi ko waliyi ko malami, in dai malami na gaske ne, dan annabi duk annabawa na gaske ne. Eh, annabawa duk na gaske ne, an gane yayi. To annabawa ma babu yadda za a ba su nassin Allah su ce to kuma su ne allolin, duk mutane bayin su ne. A'a, Ba a haka. To haka shi ma malami kada ya juya mutane, kullum kansa kawai yake nuna musu, ba ya kora su zuwa ga Allah ba. Karatu ya gabata. Kuma aya ta gaba ta ce to ba yadda za a yi annabi ya ce muku ku riƙe mala'iku ‘ya'yan Allah ko annabawa su ne alloli. Ba zai haka ba. Saboda haka daga nan kuma sai aya ta zo mana akan shakundum, shine Muhammadu Rasulullahi, cewa ai Allah ma ya tara annabawa gaba ɗaya a alamu zarri da manzanni, cewa sharaɗi zan turo ku a matsayin ku na annabawa manzanni, amma idan annabi Muhammadu ya zo za ku zama mataimaka, ma'ana za ku zama sahabbai. Annabawa suka yadda, Allah ya iya dai shaida cewa duk wanda ya juya baya to fa ya zama fasiki. Jiya muka yi magana muka ce wannan aya ta zame mana wato abun shan mu, musamman a lamarin maulidin malala, dan a cikin Faidal Ahmadi akwai waɗannan ayoyin wanda Shehu Ibrahim ya kawo su dan a daɗa nuna mana girman manzo Allah ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban annabawa manzanni, shine shugaban farko, shine shugaban ƙarshe. Wannan ayoyi sun nuna haka. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man tawalla ba da zalika fa ulaikumul fasiquna, wanda duk suka juya baya bayan manzo Allah ya bayyana, suka kibin annaba a kaddare da annaba ake da manzanni da wurin azumi, a kaddare da za su juya baya to sun fita daga da'irar bin Allah, kuma ba su yi ba, don kowannen su yana cewa manzo Allah shugabansa ne. Daga nan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
أفغير دين الله يبغون.
Yanzu su Yahudawa, an karanta ma da tabuguna a warshi. Yanzu su Yahudawa ko kuma makiya Allah ko a ina suke, yanzu wani addinin Allah suke nema, suke nema duk abin da Allah ya ciro cikin addinin su bai wadatu da su ba, suna neman wani addinin Allah ne.
وله أسلم من في السماوات والأرض.
Bayan ku cewa abin da ke sammai da sama da ƙasa, duk halitta an yi man mala'iku kenan da mutane da aljanu, wani gurin a ce ma an yi tagali, a yi tagaliban da gairil aqil. To amma halittar da take sammai da ƙasai sun sallama wa Allah.
طوعا وكرها.
Ko dai farar biyayya ko bakar biyayya. Shi biyayyar Allah ba dole ce, ko dai mutum ya bi lafiya lafiya, farar biyayya kenan, ka yi musulunci, ka yi imani, ka yi isani, ka da duk abin da Allah ya hukunta shi kenan. Idan ka ga mutum ya bi Allah, farar biyayya kenan. Allah ya sa mu cikin farar biyayya. Ko kuma biyayya ta dole. Me biyayya ta dole? Ba dai ibada ce ba ka so ba, ka yi ruku'u, ka yi sujada, to sai a haɗa ka da training, a haɗa ma wasu murguza murguzan ƙarafa nan da nan. Da safe mutum ya je ka ga ya yi ƙwanji, yana ɗaga ƙarfan da ke wai gwada ƙarfi ke so yake ci jaraba, yana ruku'u da su ta ma ba sallah wuya.
Gaskiya.
Wannan abu ya fi sallah wuya, wannan abu ya fi sallah wuya. Ko ka je makaranta a ce ma Allah ya ce, annabi ya ce, mutum ya ƙi wannan abiyayya, kawai Allah ya jefa masa wata larura, likita kurin irinka da idanuwa da komai ce to kaga yadda za ka yi kullum ka yi tafiya kilomita 2 a ƙas da safe, ka je ka dawo, ka je ka dawo. Kaga karhan kenan. Kaga dole dai wato ita halitta in an yi ɗan adam dole sai an bautar da kai, dole bautan nan ko dai fara ko baka, ko mutum kawai ya a ɗora masa san cin abinci da yawa, ya ci da yawa, kuma in ya cin da yawa sai ya nemo cikin nan. Ai mun sha karatu muka ce Allah da ya dan adam ya sa masa ciki, Allah ka iya, wallahi Allahu huwa akmalul hakimina. Allah ya iya da ya dan adam kawai sai ba shi ciki, da ya ba shi ciki da ci baki ya ji ɗanɗano waye, Allah ya sa masa buri. Kullum ga mutum yana tafiya ina neman abinci, mun fita neman abinci, mun fita da kai da saniya duk uwar kuɗi ban kuɗi, mun fita neman abinci ne. Kaga wannan ibada ce, amma mara lada in ba imani ba. Na'am, ko mutum an sa masa abinci ije shiga, an ce ya yi sallah, sallah da alwala ba su wuce minti 10 ko 15 ba, ko an yi alwala sallah minti 10 ɗin ko minti 7 ma, amma mutum duk ya ƙi yin wannan. Amma Allah Ya sa mutum sai shiga bayan gida ya ta nishi, ya ta nishi, ga wari, ga zafi, ga waye, sai minti 10 a ciki. Wannan ba mafi karanci kenan. Na'am, ko ya minti 20. Ai kamar da muke faɗa, ɗan adam fa dole sai ya ji warin bayansa. Shi ɗan adam dole ne sai ya ji warin rihinsa, warin bayansa, ga su fitsari, ga su kai ibada ta jiki. Ma'ana abin da ake nufi, motsin wahalar da jiki dole ne, dole ne, ɗau'an wa karhan kenan. To Allah ya ba mu ɗau'an ɗin. Shine walahu nam asalama. Da aka ce asalama man fi samawati wal ardi, to haka fare har su wai ba musulunci irin na la ilaha illallah ba. Yanzu tun asubar fari, ƙarfe 3, ƙarfe 4, wanda ba musulmai ba sun fita nema. Asalama ne, nema wujiga wujiga, ai ta nema sai an wahala. Wanda a cikin musulunci ma babu wahala irin wannan. Eh, to shine man fi samawati wal ardi an wa karha wa ilayhi yurja'una, kuma zuwa ga Allah za a mayar da halitta, zuwa ga Allah za a mayar da halitta.
قل آمنا بالله.
Gaya musu, gaya wa Yahudawa, gaya wa Nasara, gaya wa kafiran duniya, ce kul, gaya musu, amanna billahi, mu mun yi imani da Allah.
وما أنزل علينا.
Kuma mun yi imani da abin da aka saukar gare mu, Alqur'ani kenan.
وما أنزل على إبراهيم.
Kuma mun yi imani da duk abin da aka saukar ga Annabi Ibrahim. Wannan ka'ida ce kamar da muke faɗa, shi musulunci da bayyanan manzon Allah, al'adarsa girmama waɗanda suka gabata, girmama waɗanda suka gabaci manzan Allah. Saboda haka nan muke koyawa mabiya da suka zo daga baya, musamman a tafiya irin tamu, mun kalli yau ɗinmu. Idan mun kalli yau ɗinmu, kada ka zo daga baya ba ka da wani aiki sai zagin magabata, wallahi ba za ka kyakkyawan ƙarshe ba. Kar ka zo kawai daga baya ka dinga nuna kowa ma bai iya ba, kai kaɗai ka iya, babu wanda ya san hanyar aljanna sai kai, babu wanda ya san hanyar yardar Allah, wanda ka tsabtace a tunaninka shine tsabtace, wanda dai kuka saba fahimta da shi bai iya ba. Wannan mummunar ɗabi'a ce daga cikin firak, hatta cikin jama'ar tamu. Kar ka kafa wato da'ira da dagar zagin magabata. Magabatan nan sun yi komai. Shi za ka ji kullum lokaci da mun zo kafin ma mai nisa mu ci Allah ya saka su ma Sani Kafanga, su jo mai hula, su jo ma Latiku, su jo ma Tijani, su ma Dan Gogo, su ma Rabi na Tinki, su ma Lan Uwaisu, su jo ma Inuwa, su waye, mu ci Allah ya saka musu da alhairi. Sun yi ƙoƙari a sabiqun al-awwaluna. In ka ji muna magana, muna jan hankali ga 'yan yau wanda ake tare su qaidul hayata, a riƙe alƙawarin, a tafi a yanda ake. To sama sama kuma daga nan an yi sama, su ma magabata na saman su, daga nan a tafi sahabban manzan Allah. A zo kana zagin sahabban annabi, me kai dan ka tsoro, me ka aikata irin na sahabban annabi? To ballan ka tafi gidan manzan Allah, ƴaƴansa, matansa, sai da girmamawa. Shi musuluncin haka ya zo mana, shi yasa ya ce wa ma unzila ala Ibrahima. Kaga magana ce ta girmama magabata a nan. Mun yi imani da duk abin da aka baiwa Annabi Ibrahim. Musulmi dole ya girmama annabawa duka, ya girmama manzanni duka, ya girmama ulul azami duka, ya girmama abin da aka ba su. Kar ka ware. Yanzu musulmi da ya gaya wa Annabi Isa bakan magana, ya kafarta. In dai musulmi ya gaya wa Annabi Isa bakar magana, to mutum ya kafirta, Allah ya kare mu. In dai mutum ya gaya wa Annabi Musa bakar magana, ko Annabi Ibrahim, ko duk wasu annabawa, to mutum ya kafirta. Domin shi musulunci ta yi gaba ɗaya mu girmama su, kuma mun yarda da abin da suka zo. Sai dai addinin manzan Allah shine addini sabo wanda Allah iya da ya ce da shi za a bi Allah. Amma ba wai dan waɗancan ba gaskiya ba ne, a'a, gaskiya ne, amma zamanin sa ya gabata. Wannan ayoyin abin da suke nuna mana kenan, kula da suwaye suka gabace ka. Ita fa duniya kafin ka zo an yi wasu. Duk abin da kake tunani kafin ka samu wani ya samu. To ka kula da magabata. Na'am.
وإسماعيل.
Da abin da aka saukarwa Annabi Isma'ila, ina fata ma'ana ta fito, magabata take nufi. Na'am.
وإسحاق.
Da abin da aka saukarwa Annabi Isa. A nan kuma Alqur'ani yana tabbatar mana Da Annabi Isma'ila da Annabi Ishaqa ƴaƴan Annabi Ibrahim ne, amma Annabi Isma'ila ya girma Annabi Ishaqa a siyakin, kuma a tarihi haka abin yake. Duk da Yahudawa suna da jafa, su Yahudawa Ahlul kitabi Bani Isra'ila suna ganin Annabi Ishaqa ne gaba da Annabi Isma'ila. To wallahi haka yake ba. Annabi Isma'ila dai shine ba aka baiwa Saratu sadaka ta Hajara ba, ta baiwa Annabi Ibrahim. Ta nake sai da ta fara samun ɗa tukuna, sannan daga baya ka sami Annabi Ishaqa. Gidan biyu ne, shi zaka iya ganin ana ta rigima har yanzu. Duk rigima da kake gani a Palestine da su tsakanin fa Larabawa ne da Yahudawa. Su waɗancan ɓangaren gidan Annabi Ishaqa ne, suna ganin nasu ne gaba, waɗannan duk dai an tafi kakansu Annabi Ibrahim. Sai kaga anan Allah ya jero su, abinda aka ba Annabi Ismaila da na abinda aka ba Annabi Ishaqa.
Wa Yaquba.
To sai kuma ɗan Annabi Ishaqa, ɗan Annabi Ishaqa shine Annabi Yaqubu, kuma shi ake kira Isra'ila. Shi kuma wancan Annabi Isma'ila shi kuma kakan Annabi Muhammadu ne. Kaga dai ashe kenan kowanne intisabi yake ga shi. Annabi Ibrahim ɗan farin jini ne. In dai kana neman ɗan farin jini a cikin annabawa, Annabi Ibrahim. Yahudawa su ce Annabi Ibrahim nasu ne, Nasara su ce Annabi Ibrahim nasu ne, baƙaƙen kafirai Ƙuraishawa da Larabawa su ce Annabi Ibrahim kakansu ne, kuma duka suna da intisabi haka. Amma kat Annabi Ibrahim namu ne, namu ne shi Annabi Ibrahim. Duk ta taro wannan Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba mun yi sai ce wal asbad, sai asbad sai Annabi Yusuf fa kenan da yan uwan nan nasa guda 10. Inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Wato al asbad jikokin jikoki kenan, shine asbad, jikoki na Annabi Ishaqa, ƴaƴa na Annabi Yaqub, su ne asbad. Sibidi kenan, daga sibidi ne.
Wa ma utiya Musa wa
Shi ma yana daga cikin Bani Isra'ila. Annabi Musa ina za ka danganta shi? Gidan Annabi Yaquba, ga kakansa can a sama, Annabi Yaquba nan, domin asbaɗin nan ta cikin su ne za ka sami hijira Annabi Yusufu, ta ciki ne za ka sami hijirar iyayen Annabi Yusufu da ƴan uwan nasa da dawowa Misra. Har to zai ce wa ma utiya Musa, kaman a jere yanzu abin ya biyo shi wannan nassin, amma akwai nasoshin da ba a jere suke ba. Wa Isa, kaga shi ma daga cikin Bani Isra'ila ne. Eh, ba Ali Imran ake ba?
Wan nabiyuna
Kai da ma abin da aka baiwa annabawa gaba ɗaya ba ma ragin ɗaka, min rabbihim, wanda aka ba su daga ubangijinsu.
La nufarriqu baina ahadin minhum.
Ba ma rarrabewa, ba ana la nufarriqu, ba ma ware wani mu ce ba namu bane. Daman ba za ka samu cimma nasara da arziki ba sai ka kula da la nufarriqu. Nan da annabawa i zamana ba ka da matsala. Allah mun gode. To haka idan muka zo cikin gida muka biyo ta daga daga, babu arzikin da ya wuce a ce ka haɗu da jagoran da zai nuna maka ƙaunar manzan Allah da sahabbansa gaba ɗaya, da iyalan gidansa da matayensa, da son waliyai da son masu la ilaha illallah. Wallahi in kai haka ka samu arziki. Wala ku kishirin dini hazza muhibbina balil lubbi lubbin lubbi ma za ta yi. Kaga tafariku ana zaune, wasu zo su ce a raba a ware, to an ga ka ba ga alheri ba. Duniya tana zaune, musamman mu nan Najeriya, nan arewacin Najeriya, ɓangaren daula ta Usmaniya, masallaci ɗaya, filin idi ɗaya, tafiya ɗaya kaɗan, abin da bai wuce shekara 40 da wani abu ba, sai ga wasu zo sun ware nasu. Kaga tafariku kenan. Eh, tafariku kenan, la nufarriqu, a guji tafariki. Ai ko maulidin Shehu Ibrahim da muke ta magana a daina rabawa, a daina rabawa, sunan wanda suka fara majma'u ko tun da a haɗa ake, to kar a kuskura a zo a yi tafarik. Duk sanda aka samu tafariki sai an samu zage-zage, sai an samu ɓacin rai, kuma wannan waƙi'i ne gashi nan. To shi da Alƙur'ani ya ce la nufarriqu, mu ba ma rarrabe, ba ma rarrabe baina ahadin, tsakanin ɗaya minhu daga annabawan da muka lissafa, duk namu ne.
Wa nahnu lahu muslimun.
Mu masu miƙa wuya ne zuwa ga Allah.
ومن يبتغي غير الإسلام دينا.
Wa man yabtagi dinan, duk wanda ya nemo wani addini ya ce zai ya ba shi sha'awa zai yi gairar islami, ba musulunci ba, shi musuluncin nan mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, mai sallah, mai zakka, mai azumi, mai aikin haji, wanda ya nemo wani addini ba musulunci ba,
فلن يقبل منه.
to ba za a taɓa karɓa ba daga gare shi in ya yi aikin banza.
وهو في الآخرة من الخاسرين.
Shi ne wannan addini yana daga cikin taɓaɓɓu a lahira.
كيف يهدي الله قوما
Ta ina Allah zai shiryar da mutanen da
كفروا بعد إيمانهم
suka kafirce da bayan sun yi imani? Yau da kenan da sun yi imani, sun yadda Annabi Muhammadu zai zo, za su kaza, amma yana zuwa suka ce a'a, wannan ai sun shiga matsala.
وشهدوا أن الرسول حق.
Kuma da sun shaida Annabi Muhammadu gaskiya ne. Ka san sharrin hasadar malinta bala'i ce, Allah ya rawa mu da ita. Shi malami ba zai iya ganin gaskiyar, kuma wallahi ya san ita ce, amma sai ya auna ya auna, shi in ya bi mai mafitarsa a ra'ayinsa, sai ya gama fita, sai zai tula mata ƙasa, sai tula gaskiya ƙasa, ya lulluɓe ta, mata sharri, mata sharri, amma ita gaskiya al'adar ta ta sha wahala, amma ba a ganin bayan ta. To abin da Yahuda suka kenan da malamai da suke da son zuciya, Allah ya tsare mu. Sun tabbatar Annabi gaskiya ne.
وجاءهم البينات.
Kuma hujjojin cewar Annabi gaskiya ne ya zo musu.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah baya shirya da mutanen da suke azzalumai a azal.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله.
Wanda suka tabbatar Annabi Muhammadu gaskiya ne amma suka take, da wanda suka tabbatar gaskiya ne suka take suka kibi, to asali dai Yahuda ulaka waɗannan jaza'uhum, sakamakon su, anna aka kawo taukidi, haƙiƙa anna la'anatallahi, haƙiƙa tsinuwar Allah alaihim, Allah ya tsine masa albarka kullum. To shine da Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda ya ga gaskiya ya take ta yaƙe ta, to zai fashi ga cikin tsinuwa bai tuwo ba.
والملائكة.
Har tsinuwar mala'iku, ai la'anatullahi muzafu ne da muzafin ilaihi, sai ka ce wa anna la'anatal mala'ikati alaihim again, to sai ka ce wal mala'ikati kawai aka dafi aka wuce. Tsinuwar mala'iku ta tabbata gare su.
والناس أجمعين.
Har la'anatan nasi, duk wanda ya ga gaskiya tun daga Yahudu da munafukai da sauran waɗanda za su ga gaskiya gaskiya ce, amma san girman kai, san girma yana su bi, to su ma Allah tsine masa albarka. Ai mutane ne aka canza ne, to Allah tsine musu. Ita tsinuwa ana yin ta, shi mutum da kansa ma yana tsine kansa da kansa. Ka shiga cikin Suratul Nuri ka gani, in an zo rantsuwa a gaban kotu tsakanin mace da miji, zai kore dan ciki, sai ya rantse ya ce Allah ya tsine masa albarka, ita kuma da ce Allah ya fishi da ita. Da wanda Allah ya tsine, da wanda Allah ya fishi da ita, ai duk an yi tuwo barin miya ne, ai duk ɗaya ne. Kai baka taɓa jin wani Hausa ba ne, shine ba wuce ke cewa duk ɗaya, an yi tuwo barin miya. Wai an to za a kawo miya a gurin tuwo ko sai miyar ta ɓare a cikin tuwo. An to za a kawo miya gurin tuwo, an sa shi a tire misali, kafin ma yi wani sai miyar ta ɓare. Shine ba wuce ce duk ɗaya, an yi tuwo barin miya. Ka taɓa ji a ko? Yau ai na taɓa faɗa kaji. Eh, to duk ɗaya fa gawa ta kare. Wai an tafi kai ta makabarta kuma sai ta makarar ta faɗi, sai ta kare ita gawar. To tsaya za ya ɗori? To ai yawa kawai sai a ƙarasa. Eh, muje.
خالدين فيها.
Suna cikin ababen dawwama ne a cikin wannan tsinuwa, wanda duk sai gaskiya suka yaƙe ta.
لا يخفف عنهم العذاب.
Ba a saba musu, ba a sauƙaƙa musu azaba a wuta, tunda la'anatullahi ɗina ai yan wuta ne. Khalidina fiha, cikin la'anar ce cikin tabbatattu ko cikin wuta, nan ma duk ɗaya ne, domin wanda Allah ya tsine wa idan wuta ne. To sun dawoma cikin tsinuwa, tsinuwa ku ita ce azaba, azaba ku da wuta ake. Ba za a sauƙaƙa musu azaba ba. La yukhaffafu anhum al'azabu, ai al'azabu maf'ulun mabni lil majhul ne ko wannan na'ibul fa'il ne shi al'azabu.
ولا هم ينظرون.
Kuma ba za musu kallon rahama ba, ko kallon su ba za a yi ba.
Kallo na rahama ake nufi. Ai ba za ka fara la shay'un fil ardi wala fis sama, ko kallon sa Allah ba zai ba dan kasa sa ma ran rahama. Domin in mutum yana ba da falala, kaje kawai bai ma komai ba, ko ya kalle kan bai baka abin da yake ba ba zai ganka ba. To idan ka je kai kalle ka din ya saki fuska ya ɗebo ba ka kai kana zuwa wannan kallon shine kyautar. To su ko kallon su ba za a yi ba, ba za a yi masa rahama ba kenan.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك.
Sai waɗanda suka tuba. Wanda ya ji wa'azi daga Yahudawa ko Nasara ko mugayen malaman al'umma cikin manzo Allah, cikin al'umma manzo Allah, ai akwai mugaye wanda hasada Yahuda ta ni fa kullum in na kalli Yahudu Yahudu, wallahi ni ba gurin Yahudawa wancan nake kalla ba, ina kallon zamanin mu ne waye ɗauko hali irin nasu. Ai da hali kawai ake magana, halin ake so ka guda. To sai dai wanda ya tuba.
وأصلحوا.
Suka gyara hali. Allah mun tuba. Illal ladzina tabu min ba'di zalika wa aslahu, suka gyaru.
فإن الله غفور رحيم.
To Allah mai yawan gafara ne kuma mai jin ƙai ne.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم
Waɗanda suka yi kafirci da bayan sun yi imani, sun ce annabi gaskiya ne,
ثم ازدادوا كفرا
sannan suka sake ƙari cikin kafirci,
لن تقبل توبتهم.
Ba za a karɓi tubansu ba.
وأولئك هم الضالون.
Waɗannan su ne ɓatattu.
إن الذين كفروا
Hakika waɗanda suka yi kafirci suka mutu a halin suna kafirai,
وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض.
Zahaban.
نعم.
Ai shine tamyizin. A lahira ba cin hanci, ba beli, ba a raba nawa za a bayar a filin kiyama. A wa a haka a duniya ne kawai an yi kaza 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 ta wannan yaro da aka daure shi a police station haka waye, ɗayan uwansa suka ɗan zo ka ba da ɗan wani abu aka saki ɗayan, su biyu dama aka kama. Shi ɗayan da ya ga ɗan uwan zai tafi ce wani da Allah an kaje ne ma ka ci abu a cuku-cukun nan. Sai shugaban gobe ya kai zuwa zaka cuku-cuku, zo ka fita kai ma. So suka shi ya leka ya ga an mimmiƙa ne. To a lahira ba haka. Shi ne abin da Allah ya faɗa, saboda duniya garin cuwa-cuwa ne ita duniya kan shi zai innal ladzina kafaru wa matu wa kufarun falan yuqbalu min ahadihim mil'ul ardi zahaban. Da mutum zai zo da zahaban, zinari cikin ƙasar duniya, ya ce gashi Allah a saki babana ko babata ko wani na wanda suka yi laifuka misali, ba za a karɓa ba.
ولو افتدى به.
Ko da ya nemi fansar da shi, yau la yanfa'u malun wala banun, sai me, illa man atallaha bi qalbin salim.
أولئك لهم عذاب أليم.
Azaba mai zafi ta tabbata gare su.
وما لهم من ناصرين.
Ba su da mataimaka, daman dai mai taimako Allah. Nan za mu tashi ko? Lan tanalul birra, ai kan hizifi ne a riwaya irin ta mutawar su lantana, ai ba za ta fasaru ba. Shi za ka da ya haifi ɗa daidai lokacin yana kan hizifin sai ya ce sunan ƴarsa lantana, domin fasarar lantana. Amma dai kan faɗi sunan uwar wani ji ba daɗi. Me yanzu dai afallahu amma salafa. To amma dai ya kamata mutum zai sa yasa suna ko ya san mai fasara. Asalin dai karatun lantana lul birra, ba za ku samu sakamakon aikin da'a ba ta sadaka, ta riga ko ta abinci ko ta wani abu, hatta tun fi komi ma tuibuna, sai in abin da yake da amfani za ku iya ci, za ku yi amfana, in kun ba sana za ku samu ladan abu. To amma sai mutum ya ce lantana, me ba zarar lan ba zai yiwu ba, tana ba oho lan dai mun san harafi ne dan na bayar masa kabali ko harfu nasabin ne ko harfu nasabin ne ko lan yanala Allah, lan yanala Allah ko lan ai harafin nasaba ne ko? Eh, nasaba ce, harafin nasaba ne, nafayin ne wa nasabin ne. Lan tanafa, subhanallah, kaga ba kawo ludin ba, da ma an ce sunanta lan tanalu, ba za ku samu ba, ta fasaru nan ma din dai ai ba nan ma din dai ba ma'ana.
Ba ma'ana, sai dai
Lan tanalu, ba za ku samu ba, sunan a ce mace lan tanalu, ba za ku samu ba, to me jumla ce mufida? To kuma sai ma wannan din ma da ta fasarin zaka ce to ita din ma ba za a faɗa ba, lantana
kawai.
Ni dai ba zan iya fasara lantana ba. In kuma da wanda ya gane lantana, baka kawo ludin ba, lante ba zai yiwu ba, ba za a yi tana ba, tana ba za ta fasar ba. To Allah ya kiyaye. Eh, akwai irin su izawaka duk fa iyayenmu almajirai, ko in ce malamai garada, ko wanda kawai ya ji daɗin Ƙur'ani ne kurin da ya yi daidai nan, irin sai zawaka, irin sai tilka, har da fa tilka rusulu, kawai sunanta tilka.
Kawai.
Eh, sunanta tilka waccan. To ta ɗama yau ko tilka ana ce waccan ko waɗancananka, tilka rusulu ce. Sai ka shiga cikin almajirancin farko da ke zama an daina wannan yawon bandaɗin, an takaita abin tun daga wannan sharri na Boko Haram da waye aka tarwatsa harkar. Eh, za a ga mutum ma zo ya nemi za ka sauke shi, sai ka dinga kallon daga dajin Yankari, daga yajin ya ma Sambisa. To ka sauke shi daga Sambisa yake ko daga ina, ko ɗan uwan Turji ne, kai baka sani ba. Kaga ba Turji ɗin ma fa, Turjin nan fa kan zumuni ne fa a cikin balla Turjin nan da ake Turjin nan kan zumuni ne fa, kan zumuni ne. Sai cikin Suratul Azabi, turji man tasha min huna wa tuwi ilayka mai mata. To alhamdulillah da yan uwa. Ga mal'unatu, ina gaya maka ai mal'una, wai daga mal'uni ne sai aka sa mata mal'una. Kaga a batsi ne kenan can inda yake cewa mal'uni aina ma su kifo ukhizu wa qutilu taqtila. To kaga irin waɗannan abubuwa dole ya kamata a taƙaice dai, kamar yadda muka yi nasiha a cikin tafsirin mu na bana, duk mutumin da zai sa wa ɗansa suna ko ƴarsa suna, musamman iyaye mata masu son ƙaƙalle, kina jahila kawai ki kirkiri wani abu. Ina gama wannan karatun a ranar sai da aka gaya min wani yaro da aka sa masa suna, aka ce to ai kamar ma mu kake wa bayani. Na ce to wannan sunan ban san shi ba sai na duba kamus. Shuraimu ne, Shuraim, ban manta ba. Ya ce mun san a ɗan mu wai kawai an ji sunan wani. Da na je na duba Shuraim a lugar, daga tsagawa ne, daga tsargawa ne, a tsagawa, an san tsagawa yi kamar yadda ake ƙeƙashe shi, an san ƙeƙashe shi yayi, kamar yadda ake tsaga ƙeƙashe shi, abinda aka tsaga. Eh, abin rama sai yayi wasu ke ta da shi. Kai wanne ka sani? A rama, a ai rama gaba ɗaya ta ne, in an tsaga wannan ɓawon shine ƙeƙashe shi. Ƙeƙara shi? To mu ƙeƙashe shi muke cewa. Alayi halin dai abin tsagawa shine shiraim. To tsagawa kamar yaya? Shi ma dai tana jika kunamar bebe. Yanzu ga irin su Muhammadu Amin, ga irin su Muhammadu Bashir, ga irin su Muhammadu Nazir, ga irin su Muhammadu Muzammil, irin su Muhammadu Awwal, Muhammadu Sa, dukkan rasa, irin su Sayyidina Abubakar, dukkan rasa. Duka ka ɗauko abin da ba shi da ma'ana. To yana da kyau da 'ya'ya maza da 'ya'ya mata an za su sa wa 'ya'yansu suna, mazan ko mata, ba a hana ka zaɓi mai daɗi ba, amma waye shi, me fassararsa, kuma wace gudunmawa ya bayar a gaban Annabi, ko wace gudunmawa ta bayar a gaban Annabi, me dangantakar wannan sunan a lamarin Annabi. Duk 'ya'yan da za a haifa ma ba kai suka ƙure adadin sunan Annabi da sunan sahabbai ba. Wallahi baka isa ba, baka isa ba a baka ƴaƴa har su wuce adadin sunayen manzan Allah da sunayen sahabbansa da sunayen tabi'ai da su in mata ne tun daga sunaye wani ka je ka ƙurewa ba ka isa ba. To me tsufaye ba tsufaye ba. To saboda haka lantana dai waɗanda aka sa wa ƴaƴansu lantana, shikenan a ci gaba da haka, amma ba fasara. اللهم صل على سيدنا محمد.
آمين.
فاتي لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.